Ƙasa ne mai kishi ne shi.
Kai.
Yawa. Mai girma ɗan ƙasa, mun ji mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano shine shugaban yaƙi da cutar coronavirus. To ko akwai wani ci gaba da aka samu ya zuwa yanzu?
Kai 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 kai, yo sai an faɗa ma, sai an faɗa. Koronan nan da ta tashi, Kano fa ta fi ko ina yawan jama'a a Najeriya. Idan da babu ci gaba, da kullum sai an dinga samun 5,000 sun kamu, 5,000 sun ɓare, 5,000 sun mutu. Amma yanzu sai dai ka ji ana 12 ko ka ji uku, wata ran ma babu kanan a cikin lissafi. Don haka idan babu ci gaba ya za a samu haka? To abin da nake so ka gane, shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wato deputy gwamna na jihar Kano, jajirtaccen mutum ne. Duk abin da mai girma gwamna ya saka shi ya yi, to in Allah ya so ya yarda bisa amana zai je yi, kuma sai ya gama, ya gama, ya ma juya, ya waiwaya, ya yi kale, ya share wajen tas, sannan yake komawa. Saboda haka maganar ci gaba ma a corona a Kano, ai kowa ya san an ci gaba. Da kuna zuwa Kano siyayya, da kuna zuwa Kano shinga, ba kwa zuwa. Masallatai ma ba a buɗewa, coci coci ba a buɗewa. Yanzu fa in ba a samu ci gaba za a buɗe? Ba za a buɗe ba. Don haka amsa a bayyane take. Dr. Nasir Yusuf Gawuna a bisa jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano a matsayin shi deputy gwamna shine shugaba, sun yi iya, sun haɗa kansu kuma sun yi yaƙi da wannan abu. Alhamdulillah mun fara samun sauƙi. Dan ni yanzu duk inda na ga dama dasa kaina nake a Kano, da ko kulle kaina na yi. Wannan shine magana. Next. Yawwa, ke.
Amma ɗan ƙasa, me yasa a duk sanda suke tare da gwamna shi kaɗai ne aka zaɓa a kan wannan kujerar mulkin?
To abin da nake magana a nan, kin gane, ai cancanta yi. Inda bai cancanta ba, ba za a dora shi a waje. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk wanda ya dora a waje ya san zai iya. Kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai amana, mai biyayya, mai son jama'a. Duk abin da ka sa shi, shi kuma zai iya yi. Duk wanda kaga ka ɗauko ka dora a guri, in dai gwamna ya dora ka to ya san za ka iya. Don haka cancantar sa ta sa aka dora shi ya zama shugaba. Yawwa. Aha.
A mai girma ɗan ƙasa, kana ganin zai iya gadar kujerar gwamna a zaɓe mai zuwa?
Ai wannan tambayar da kai mun riƙe kujerar gwamna, to bari in maka irin ta malamai. Idan Allah ya zaɓe shi yayi zai yi, zai yi. Amma ni kuma a mahangata, ai babu ma wanda ya cancanta ya riƙe kujerar gwamna kaf Kano in ba shi ba. Bari in gaya ma gaskiya. Ka san me yasa? Na farko mutum ne mai amana, na biyu mutum ne mai ƙaunar mutane, na uku mutum ne wanda duk abin da ya sa a gaba to zai yi shi. Kuma mutum ne wanda yake bin gwamna sahu da kafa, suke zaman lafiya da gwamnan jihar Kano da fahimtar juna tsakaninsu. Kuma duk abin da gwamna ya ce deputy ya je ya yi, zaka ga ya je ya yi ba tare da wani abu ba. Ita biyayya an ce duk abin da ka yi, ko ba haka ba ne, to zaka girba. Abin da Nasir Yusuf Gawuna ya yi, ni dai na san cewa a zai girbi kujerar nan. Kujerar gwamna ita ce za ta abin nan. A don haka Dr. Nasir Yusuf Gawuna namiji ne jajirtacce, gwarzo, shahararre, tsayayye. In ba shi ba sai wa? Ba ni da wata magana a yau. Iyaka zan ƙara muku da nasiha ku 'yan jarida. Abinda nake so da ku, ku dinga yaɗa alkhairi, ku guji yaɗa sharri don ku samu kuɗi. 'Yan jarida yanzu nan akwai wani ɗan jarida haka kawai sa'in sa aka yi, amma abin da ya ce sai ya ce rigima ta ɓarke a gidan Aminu Manar ke Eza, kuma ba daidai ba ne. Aminu Manar bashi ne ya ci, kuma kowa na ci. Ina ruwanku da ya kusa haihuwa? A